Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ku ‘yan uwana musulmi. Daga ni naku Sunna TV, Magaji Mai Niƙa Ɗanja, ina ta godiya da addu'a da kuke akan ɗan uwana ƙanina. Yanzu haka dai muna cikin garin Kano, asibitin orthopedic na Dala, asibitin ƙashi. Insha Allahu Rabbi, Allah ya sa ba a yi mai aiki a daren yau ba, to zuwa wayewar gari za a yi shi insha Allahu. Kamar yadda kuke gani, mun baro asibitin Katsina saboda sun ce aikin nan ya fi ƙarfinsu, amma ga shi sun rubuto mana asibitin Dala Kano, kuma muna cikin asibiti. To ina sa ran nan in Allah ya yarda za su iya mana aikin nan, dan shi yasa nake buƙata a gare ku shine sosai da ku taimaka min da addu'a sosai da Allah, domin Allah ya bashi lafiya. Idan kun lura ga yanayin yadda yake rayuwa a yanzu, to a taimaka min da addu'a. Daga ni naku Sunna TV, Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wannan ciwo Allah ya sa ya zama kafara a gare shi, a gare ni, a gare ku da duk wani mai sona a rayuwar duniya ko ma waye. Allah ya kankare mai zanuban shi sallar wannan ciwon. Na gode, na gode da addu'a. Allah ta'ala shi taimaka mana. Na gode, na gode. Kun ji yan uwa, na ga addu'o'in ku da yawa na comment. Ku yi haƙuri, ba na iya replying saboda wani irin lokaci da nake da na tsinci kaina wallahi. Ku yi haƙuri, ba na replying, ku yi haƙuri, ba na iya muku replying, ku yi haƙuri da Allah. Amma ku taimaka min da addu'a dare da rana, safe da yamma. Allah ta'ala ya ba ɗan uwana lafiya. Na gode.